Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Insha Allah wannan bidiyo na zo muku da yadda za ku magance matsalar shan data ko kuma shan caji na waya caji. Insha Allah in ka biyo ni step by step a wannan bidiyon, zan nuna maka yadda zaka magance matsalar shan data ko kuma shan caji na waya. Amma kafin mu wuce kai tsaye da bidiyon, idan ya kasance alamar subscribe, ka danna mu alamar ƙararrawa, ka zabi all, saboda zarar mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Sannan ka yi wa bidiyon nan alamar liking, inda dama kai sharing, yan uwa abokai su gani su muku wannan hanyar. Yawwa, da farko zaka shiga cikin settings na wayarka. Da zarar ka shiga cikin settings na wayarka, zaka scroll down kamar haka. Da zarar ka scroll down kamar haka, zaka shiga inda aka sa system, gashi nan a nan ƙasa. In ka taho daga ƙasa, zaka ga an sa system, gashi nan a nan ƙasan nan. Da zarar ka shiga inda aka sa system, zai kawo ka wannan fuska kamar haka. Da zarar ya kawo ka wannan fuska kamar haka, ga guri nan, nan gurin inda aka sa, ga nan inda aka sa reset option. Reset option nan za ku shiga. Kana taɓa reset option, zai kawo ka wannan guri kamar haka. To in ya kawo ka guri kamar haka, ka tsaya ka natsu sosai, saboda wannan hanyar in baka tsaya ka natsu ba za a iya samun matsala. Ka tsaya ka natsu sosai ka karanta abin da zan nuna maka yanzu. Ga wani guri na farko an sa network setting, network setting reset ɗin nan. Ga wani guri na an sa reset app permission, shi ma kada ka shige shi. Ga wani guri na an sa factory data reset, wannan shi za ka shiga na ƙarshen nan kenan. Factory data reset zai kawo ka fuska kamar haka. Za ka ga a rubutun za su nuna "This will erase data from your phone internal storage, including your Google account, system and app that data settings, that app, music, photo, other user data. You can currently sign into following account." Ma'ana suna nufin ka zaɓi account ɗin da kake so kai wannan restart ɗin da shi. Da zaran ka zaɓi account da aka yi restart ɗin da shi, ga ana yin a WhatsApp, ana yin da Gmail address, ga kuma Telegram account nan. Ma'anan wannan rubutun da su muka suna nufin duk wani data da kai amfani da shi, musamman kamar ka downloading app, downloading duk da dai other users da za ka yi amfani da wani bata zo da shi ba, duk za ta yi scan ɗin, za ta goge shi gaba ɗaya. In kai wannan restart ɗin, za ta dawo kamar sabuwa, za ta dawo success ɗin. Zaran ka zaɓa account ɗin da aka yi amfani da shi, ka danna akan restart phone ɗin nan. Kana dannawa akan, ga nan green ɗin rubutu ne, zaka danna akan restart phone step, wayar ka za ta gyaru ta zama normal successfully, ka dinga amfani da ita ba tare da tana sha maka caji ba ko kuma in ce shan data. So okay, nan ne ƙarshen wannan bidiyon, saboda zarar mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye a sanar da kai. Okay, naku Uzairu TV Village, a huta lafiya.